العالمين. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala cikin dukkanin al'amuranmu. Mu sani cewa wata rana fa, kamar yadda muke nan a zanne cikin masallaci, to wata rana gaban Allah muke. Gaban Allah kuma ba wurin wasa ba ne. Allah subhanahu wataala sai ya tambayi kowa abin da ya aikata. Allah ta'ala mai girma da ɗaukaka yana cewa inna Allah ya'muru bil adli. Allah ta'ala yana yin umarni da ayi adalci. Adalcin da Allah subhanahu wataala yake umarni da shi ya shafi adalci a cikin haƙƙin Allah, shine ka kadaita Allah da ibada. Ya shafi adalci a cikin haƙƙin bayin Allah. Saboda haka adalci shine bayar da abin da yake wajibi na haƙoƙi cikakki tabbatattu. Ma'ana bawan Allah ya bayar da abin da ke kan shi na haƙoƙin bayan Allah da kuma haƙƙin Allah subhanahu wataala. Sa'annan ya yi ma mutane mu'amala da adalci cikakke. Saboda haka sarki wanda yake shugabantar mutane wajibi ne ya musu shugabanci da adalci, da tausayi, da taimako, da jin kai. Wannan wajibi ne da Allah ya ɗora ma duk sarki. Sarkin ƙasa ne ko a wakilan sarkin ƙasa ne, duk wanda ya karɓi wani shugabanci to wajibi ne ya adalci, ya yi jin kai, ya yi tausayi ga waɗannan waɗanda yake shugabanta. Haka ma alkali na ƙasa wajibi ne ya zamanto shari'a sai yana yin adalci a cikinta. Haka wakilan shi da ke cikin ƙasa da waɗanda suke aiki ƙarƙashin shi, duk shari'ar da za su yi su sani cewa ba in ba su yi ta daidai ba to sai an sake da ranar alkiyama. Idan aka sake ta ranar alkiyama, kaga kenan wurin shari'a me aka yi? Zalunci aka yi, cuta aka yi, danniya aka yi, sai Allah ta'ala ya saka mu kowa ranar alkiyama. Saboda haka mutum ya sani duk lokacin da ya tsaya matsayin alƙalanci, ya tsaya matsayin shugabanci, ya sani cewa yana wakiltan annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam a wurin shari'a ta gaskiya, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanna ya yi shari'a ta gaskiya da adalci tsakanin talakawa. Haka duk wani mai mulki, duk wani mai shugabanci ya sani cewa yana shugabantar mutane ba, in shi musulmi ne ya sani cewa wannan matsayi ne yana wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shugabanci, ya yi adalci. Haka khalifofin shi suka yi shugabanci, su ma suka yi adalci. Saboda haka ana buƙatar adalci gare ka, saboda ranar alkiyama in Allah ta'ala ya tsaida ka kana da gamsassa amsa da zaka ba Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kenan Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda ya mika ma shugabanci, to Allah ta'ala yana jiran ya ga adalci da kyautatawa waɗanda Allah ta'ala ya sa shugabancin su ƙarƙashin shi. Sa'annan yana daga cikin adalci, wato wurin mu'amala tsakanin mutane, mu'amalolin mu, hudodin mu da muke tsakanin mu, nan ma ana son a yi adalci. Ka mu'amalanci mutane da adalci a cikin hudodi da kake na saye da saidawa tsakaninka da mutane, da sauran abubuwa na musanya tsakanin juna, nan ma ana buƙatar ka kai adalci. Da abin da kake saidawa, da abin da za ka sayi, kai adalci. Duk wata hudda da kuɗi za su hita ka karɓi wani abu a ciki, to ana son kai adalci, kai ma a maka adalci. Saboda haka shari'a addinin musulunci ta yi umarni da adalci a ko'ina. Shi yasa Allah ta'ala ya ce inna Allah ya'muru bil adli, lalle Allah ta'ala yana yin umarni da ayi adalci. Saboda haka adalcin nan wajibi ne. Sai Allah ya ce da kuma ihsani, kyautatawa. Ita kyautatawa mustahabbi ne, falala ne. In kayi akwai lada, in baka yi ba kuma ka gudu ka bar ladarka. Saboda haka ana son ka kyautata cikin dukkan abubuwa, kamar ilimin da Allah ya baka ka kyautata ka karantar da mutane. Dukiyar da Allah ya baka ka kyautata ma bayan Allah da ita. Jikinka ma ka amfanar da bayan Allah da shi, da nau'uka na amfani gaba ɗaya. Kai har sai da ma shari'a addinin musulunci ta ce a kyautata ma dabbar da ba ta da magana, wadda ana cin ta ko ba a cin namanta, bai kamata a azabtar da ita ba. Dabbobi waɗanda ake cin namansu ko waɗanda ake kiyansu saboda dukiya ne, ana amfani da su wurin wahala, musulunci bai yarda a cuta musu ba, bai yarda a zalunce su ba, kamar raƙumi, kamar saniya da sa, kamar doki, kamar jaki, Duk waɗannan halitta ne, kamar rago, kamar tinkiya, kamar akuya, kamar kaji, kamar zabi, kamar tantabaru. Duk waɗannan gaba ɗaya in ka cuta masu sai Allah ya saka musu. Da kai da su sai Allah ya maku shari'a ranar alkiyama. Dan kana ganin ka ba su magana, ka mace su, ka cunkuso su a cikin wani abu, ka sa su cikin buhu, wata na saman wata, wata na saman wata, suna ji ana masa azaba, iska ma ba su sha, ba su shakan iska, haka suke an ɗaure su, iska ba ya shiga ba ya hita. Kana ganin ba komi ba ne saboda dabbobi ne, a'a, wannan nema rama ce ta Allah, Allah ya baka. To bai kamata kuma ka wulaƙanta su irin wannan cin mutuncin da wannan wulakancin ba. Da haka Allah subhanahu wataala ko ina yayi umarni, hatta in an tashi yankan dabba ko kuma yanka tsuntsu, cewa akai ka koda wuka sosai, saboda da zaran ka zo kan sama wuyan shi shikenan kawai tafiya za ta yi, ba kai ta gagarawa ba, yana jin azaba ana ta gagara mai wuka, yana ta ƙara, so ake da yayi ƙara guda ɗin ne shikenan wuka hatta cire da abin da ake so a cire wurin yanka. Saboda haka kenan Allah subhanahu wataala yana so mu kyautata dabbobi ma ya ce mu kyautata, mu ballantana mutane. Sai Allah ta'ala ya ce kuma bayan yayi umarni da waɗannan abubuwa guda biyu, sai Allah ya ce wa ita'i dhil qurba. Allah yana umarni da ainihi a ba ma abucin zumunci abin da ya kamata a bashi, a bashi haƙƙin shi. Kaga ma abucin zumunci saboda girman shi wurin Allah subhanahu wataala, Allah ya ware sunan shi. Da Allah ta'ala ya nuna haƙƙin shi ba yana da girma sosai. Dan Allah ya nuna cewa wajibi ne a sadar da zumuncin shi. Dan Allah ta'ala ya nuna cewa wajibi ne a kyautata mai. Yana shiga cikin kyautatawa din, amma sai Allah ya ware shi dan a nuna ma girman shi. Ba nan kadai ba, wurare da cikin Alkur'ani zaka ga Allah subhanahu wataala yana kawo wa dhil qurba wa bidhil qurba wa dhil qurba wa bidhil qurba, zaka ga Allah yana ta faɗi. Me yasa? Saboda Allah ta'ala yana so mu yi zumunci. Allah ta'ala baya son mu yanki. Allah yana son mu kyautata, Allah baya son mu munana mu'amala. Shi yasa Allah yake umarni da waɗannan abubuwa. Saboda haka dangin ka gaba ɗaya suna buƙatar kyautatawa ka, kamar yadda kai ma kana buƙatar kyautatawa su. Duk mu tare ne mu rungumi juna, mu tausaya ma juna, mu yi jin kai ga juna. Kowa ya kyautata ma kowa, da na nesa da na kusa, kowa ya kyautata ma kowa, kowa ya mu'amala mai kyawu irin wadda Allah subhanahu wataala yake so. Sai Allah ta'ala ya ce wa yanha anil fahsha'i, Allah yana hani daga alfasha. Me alfasha? Shine duk zunubi wanda yake mai girma, wanda shari'a ta nuna muni shi baya da kyau. Haka ma dabi'a ta ƙwarai ta nuna baya da kyau, kamar mi? Kamar shirka da Allah subhanahu wataala. Alfasha ne, shine ma mafi girman alfasha. Inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka, bauta ma wani Allah subhanahu wataala, ɗauka haƙƙin Allah ka mika ma wani, wannan babban zunubi ne, alfasha ce babba, shine azamul fawahish, mafi girman alfashoshi. Sannan akwai kisa ba da haƙƙi ba. Sannan akwai sata, wanda yau mutane suka ɗauke ta ba komi ba. Mutane sun mai da sata ba komi ba. Kullum sai ka ji labarin satoci da yawa, ba sata ɗaya ba, ko ta moto, ko ta salula, ko ta kuɗi, ko ta kayayyaki. Yanzu ya kai ma komi ma ɗaukewa ake. Da ɓarawon ya shiga cikin gida kuɗi yake nema, amma kuɗi sai ta yi shi. Yanzu komi ɗaukewa ake, babu wani abu. Ana iya zuwa haka iske gida ba kowa, a kwashe komi kakam, komi ba za a bari ba, komi za a kwashewa. Wasu bayan Allah an shiga gidansu ba su nan, ita amaryan ko macen ita ta ta yi shan kunu ta haihu, shi kuma mijin ba ya kwana gidan, ya rihe gidan, gari yake kwana, saboda yana ganin shi kadai ba zai iya kwana ba. Aka zo gidan, duk sai da aka kukkulle ƙohohin makwabtansu da 'yan kwaɗo. Kowane gida aka sa mai kwaɗo, saboda ko da sun ji ma ana kwasa kaya ba za su iya hitawa ba. Gaba da aka kwashe kayan gidan, komi ba a raga ba, komi kamar yau za a komawa gidan haka aka mu gidan. Kuma ita sata dama abin da ke kawo ta ɗaya daga cikin abubuwa ne rashin imani da Allah. Idan ka ga musulmi na sata, to bai imani da Allah ba. Na biyu, san banza da mutuwar zuciya. Na uku shine rashin aiki. Babu aiki, mutum ya buga ya buga tun da sai har dare, gobe ma haka nan, kullum yana son aikin bai samu ba, har sai shedan ya kai ya raya mai, kai tun da mutane ba su baka aiki, ya kamata ka kwata da ƙarhinka, abinda suka tara ɗin nan ka je ka kwashi, in ma tara za kai ka ƙwace, ka tara ka ƙwace. Waɗannan su ne abubuwa kaɗan daga cikin abubuwan da suke sa mutane su zama ɓarayi, ɓarayi su yawa. Sannan kuma Abu na huɗu shine shaye-shaye. Shaye-shaye suna gusar da hankalin mutum, bai ma san ina yake ba. Saboda zai iya yin komi, zai iya taron mutum saboda salula ya daka ma wuka an kaki bashi, ko ya ture ka ya ɗauke abin hawan shi, ko da za ka gangara cikin ruwa ka mutu, shi ba abin da ya sha mai ke, saboda ba cikin hankalin shi yake ba. To sata alfasha ce babba, saboda muninta. Ku diba ku ga hannu. Hannu fa idan aka ka yanke ma mutum hannu ba da haƙi ba, diya shi ƙarfi gare ta, amma kuma duk da haka nan abin da ka sata aka ce fa in ya kai rubu dinar to a yanke ma hannu. Tare da cewa in aka cire maka hannu dinari ɗaya ma ba ya isa, kai dinari nisabin zakka ma ba ya isa a biya ka hannunka da aka cire ma. Amma kuma yanzu idan ka saci abin da ya kai jika 40 da wani abu zuwa 50, to musulunci ya ce a yanke maka hannu. Ka san aikin ya yi muni, abin nan sata ta yi muni. Hannun da Allah ke kiyayewa ya ce kuma a cire shi saboda mi? Saboda hana mutane sata. Yau sata mutane matasa, musamman matasa, sun bai da taba komi ba. Allah ya kiyaye. To da haka alfasha ce babba. Sa'annan kuma akwai zina. Zina ita ma ta zama ruwan dare ga magari. Matan aure, ‘yan mata jawar, abin da ya ba a cewa komi sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zunubi ne babba, zunubin da aka ce in kana da aure aka kama ka da shi a kashe ka. Ka san ba ƙaramin zunubi ba ne. Daga cikin alfasha akwai kuri, alfasha ne, takama da kuma girman kai da kuma rena mutane, kaskantar da mutane, wulakantar da mutane, ɗaukar mutane kamar ba mutane ba, kamar kai daban kake cikin mutane, kamar kai ba mutum ba ne, su ne mutane, kai wani abu ne daban. Wannan ma babban zunubi ne. Sadaka albashoshi suna da yawa, duka Allah ta'ala ya hana a bari. Munkari kuma da Allah ya ce wal munkar, abin da ake nufi da munkar shine dukkan zunubi ko sabon Allah wanda ya rataye da haƙƙin Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wal baghi, kuma Allah ta'ala yana horon ku ko yana hana ku da yin keta da zalunci. Shine dukkan wani zalunci da wata keta wadda ta shafi jinin mutane ko ta shafi dukiyoyin mutane ko kuma ta shafi mutuncin mutane, to Allah ya hana a yi ta. Da abin da zai sa ka karɓi kayan mutane, dukiyar mutane ba da haƙƙi ba, ko ka zidda mu mutum mutunci ko ka ci mai mutunci ba da haƙƙi ba, wannan dukkan shi Allah subhanahu wataala ya hana. Sai Allah ya ce ya'idukum, Allah yana maku wa'azi. Allah na maku wa'azi ta hanyar bayanin da yake maku na ku aikata abin da in ku aikata za ku samu alheri a cikin rayuwarku. Da hannun da Allah yake maku kuma yana maku wa'azi na kar ku aikata abin da Allah ya hane ku, domin idan kuka aikata wannan abin a ciki akwai cutar ku a ciki, rayuwarku za ta lalace, za ku shiga uku, za ku rasa aiki, kasuwanci zai lalace in kuna aikata abin da Allah subhanahu wataala ya hana aikata. Saboda haka wannan aya mai girma a ƙarshe sai Allah ya ce la'allakum tadhakkaruna. Allah diya muku wannan saboda ku zanki tunawa fa cewa Allah ya wajabta muku yin adalci kuma ya hane ku da waɗannan mugayen ayyuka. Domin duk lokacin da kuka tuna, kuka fahimta, kuka hankalta, to za ku yin aiki da abin da umarnin Allah da hannun Allah ya kumsa. Idan kuka aikata wanda Allah ke so, kuka hani daga wanda Allah ba ya so, to Allah subhanahu wataala zai ba ku rayuwa mai daɗi wadda babu wahala bayan ta. Saboda haka wannan aya mai girma aya ce wadda ta tattaro abubuwa da yawa waɗanda Allah subhanahu wataala ya umarni da su da waɗanda Allah subhanahu wataala ya yi hani daga barinsu. Babu wani abu da zai ragewa cikin addinin musulunci ba ce sai ya shigo cikin wannan aya mai girma. Saboda haka wannan aya tamkar wata ka'ida ce wadda duk ƙananan ƙananan abubuwan da suke faruwa tsakanin mu kyawawa da munana suna shiga ƙarƙashin hukunce-hukuncen wannan aya mai girma. Saboda haka dukkanin abin da yake ɗauke da adalci ko kuma kyautatawa ko kuma kula da 'yan uwa na kusa, to yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi. Duk wani gyarawa da zaka ma 'yan uwanka, to Allah subhanahu wataala ya ce ayi, ko da karara ita aya bata faɗa ba, to yana cikin hukuncin Allah subhanahu wataala da Allah ya ba da umarni ayi. Duk wani abu da Allah ta'ala ya hana, duk wani abu da baya da kyawu yana kumshe da alfasha ko munkari ko kuma babakere da zalunci, to yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya haɗi daga barin shi. Wannan aya mai girma saboda haka sai ta zamanto Tana nuna mana duk abin da Allah ya ce ai mai kyau, duk abin da Allah ya ce ai ba ya da kyau. Kuma da wannan aya ne ake auna maganganun mutane waɗanda suke faɗa game da addini, sun dace da addini ko kuma sun saba ma addini. Saboda haka mu gode ma Allah subhanahu wataala, mahaliccinmu, mai son mu, mai ƙaunan mu, wanda ya tattaro a cikin maganar shi haske da shari'a. Allah ta'ala ya tattaro a cikin maganar shi waraka da kuma bambancewa tsakanin abubuwa masu kyawu da kuma ainihin abubuwa marasa kyawu. Allah subhanahu wataala ya samu dace da alkhairin duniya da lahira. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ta'ala ka taimake mu da aiki da abin da muke saurara da abin da muke faɗa ya Allah. Allah ka kawo mana ƙarshen wahalhalu gaba da ya Allah. Duk wahalar da muke sha gaba da ya Allah, kai ne ka jarrabe mu da ita, kuma Allah ka ɗauke mana ya Allah. Allah mun tuba ya Allah. Allah ka yafi mana ya Allah. Allah mun tuba ka yafi mana ya Allah. Allah mun tuba ka yafi mana ya Allah. Allah ka shahi mana hawayen mu ya Allah. Ka biya mana dukkanin bukatun mu gaba da ya Allah. Dukkan gorace goracen mu na alkhairi Allah ka sa mu cin musu ya Allah. Allah ka ba mu damuna mai albarka, ka shayar da mu ruwa masu albarka. Marasa lafiya ma Allah ka ba su lafiya. Allah dukkanin waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Akwai sanarwa da ta zo daga mai martaba Sarkin Katsinan Maradi da ya ce dan Allah gaya ma mutane a je a yi gyaran kaburburan nan namu, makabartunmu sun cika da ciyawa, ana bukatan duk wanda ya samu dama da Allah ya je ya kama a nome wannan ciyawa domin a samu sarari a cikin waɗannan makabartu namu. Sa'annan kuma babu wani umarni da mai martaba ya ba da a cikin gari cewa a nemo taimako. Duk wanda ya je ya ce sarki ya turo shi, to ba gaskiya ba ne, shi ya turo kanshi. Saboda duk wanda yake iya taimakawa, in yana da kuɗi ne, to ya je ya sai kayan aiki, ya je da su can ya ba da, kai ya ba kowa. Duk wanda ya zo wurin ka ya ce an ce a bado, za a sai kalmuna ko za a sai kwasuna ko za a sai gatura ko kuma za a sai feluna, duk ba a sa shi ba, shi ya sa kanshi. Saboda in ka yi niyyar taimakawa, ko ƙasa ce ko wani abu, to ka je can wurin da kanka ka je ka yi, kakka yarda ka wakilta kowa. In dai ba kai ne ka wakilta mutum ba, ba shi ya kawo kanshi ba. Wannan sanarwa ce, kuma wannan aiki ne na alheri, yana daga cikin kyautata ma kanmu da kyautata ma waɗanda suke kwance da kuma kyautata ma waɗanda Allah subhanahu wataala ya yi musu wafati, ana so a rufe su. Kun ga dole a samu wuri mai kyau. Na'am? Eh, kowa da kowa, da maza da mata, kowa yi. Kowa ana buƙatar shi, don mata wurinsu daban, maza wurinsu daban. Duk wanda yake samun dama, yake da iko, to ana buƙatar shi je ya kama wannan aiki domin a kawo ƙarshen wannan ciyawa da ta yawa. Kun ga ciyawan nan ba nome ta kai yanzu ba, yawan ruwa kuma sai sa ta ƙara yin yawa, ta ƙara ƙarfi, sai ga aikin ta ma ya sha wahala, sai ya ba da wahala, sai ka ga wurin aikin nata ba ana tono kaburburan mutane saboda wurin yayi duhu sosai. Allah subhanahu wataala ya ba da iko, sai ya tsaye da sallah.